Na ce manya ɗiban fari i karantar turancin ya kawo min manin kaza manin kaza. Na ce manya kuma kan zancen aikin wuta, na ce da kai ai zan yi magana da shi yau ko? Eh, ya ce, "Garba, me yasa kake roƙo a bani fili tunda an ce za a bayar ba a bayar ba? Ai mutanen Kano aka cuta, ba ni ba, Garba."
Allah sarki.
Ya ce kuma yanzu na yi kwamiti za a je a sai fili. Allah da na ce da Allah karka saya, Abba zai bayar.
Eh?
Wallahi ga ni ga shi ga shugaban jam'iyya na ƙasa, na rantse ma da Allah haka muka yi. Ciyaman na fati ya ce, "A'a Garba, tunda an ce a yi aikin jama'a ai ba za a fasa ba, kai sanata ka je ka sai fili." Ya ce ai sa ina so in gaya maka mata na yi kwamiti za a je a yi cinikin fili, kuma Allah da za a sai filin nan a wannan lokaci a kama ginin aikin wuta. Sai na ce wayo Allah, sai na tausaya Abba Gida Gida, wallahi na ce tausaya a kama ni. Wallahi Kabiru, ina ma dai ni ne Barau.
A dan me?
Wallahi saboda aikin alkhairi, Kabiru.
Ka ji ina ma kai ne shi.
Wallahi na ji ina ma ni ne Barau, ai ya dara wa ne na ni da aikin alkhairin Barau, ina zan gan shi? Ya yi na kuɗin Barau ma ba ruwana da kowa.
Eh?
Wallahi daka zan shiga in kulle daga ni sai iyali na dinga aka kaji. Ba zan iya aikin da yake ba, Kabiru, ka shaida a duniya, a gaya duniya Garba ba zai iya ba.
Ba za ka iya saboda me?
Saboda ni kuɗin nake so sosai fiye da Barau, Kabiru.
Ba Alhaji Garba.
Allah ina son kuɗi fiye da Barau. Dan na samu wannan kuɗin biliyan kaza biliyan kaza. Yanzu wannan aikin fa da ya kawo, in wani ne aka yi dugu-dugu ba zai ma zo da shi Kano ba, Kabiru. To ina yaba ministan yaɗa labarai ya fara motsi.
Wanda yaushe motsa?
Ka san ya maiwa da ɗan Kurkyalo martani ko?
Wa ɗan Gujalo?
Wani sarki da Allah ya shi mai yawan magana.
Aku?
Eh, lokacin magana jari aka ce haka yake da karambani, idan ya je rijiya sai ya ce bari shiga ɗebo ba yana zira guga ba, in ya shiga kuma ita kukan a zaro shi.
Na gamsu da kiranye-kiranye na haɗe kan 'yan tagwayen Kano Kwankwaso da Ganduje a wani tsari na yunkurin ɗan majalisar tarayya Ƙofa. Domin dama wannan damuwa ta daɗe tana dugun zaman zaman lafiya a cewar Garba Kore Dawakin Kudu. Ko da yake Garba ya ƙara cewa tun da haɗin kan ya fito daga bakin 'yan Kwankwasiya, dan Allah kowa ya tsaya a gaskiya a daina jayayya da mujadala. Sannan Garba ya sake kiran gwamna Abadu Allah ya ƙoƙari ya ribaci aikin ladan da ya alkawari na ba da filin sauke tashar wuta da mai girma Sanata Barau ya kawo a Kano. Domin da ya Garba faɗi yake an gaji da jira, tun bazara ake saka rana za a ba da wancan fili amma har yanzu shiru. Wanda yanzu haka mai girma Sanata Barau a cewa Garba ya gaji da gafara sa bai ga ƙaho ba. Har ya kafa kwamitin sayan fili da kansa dan kar aikin ya tashi a tutar babu. Yayin da a ƙarshe Garba Kore ya ja hankalin ɗan Kurkyalo cewa ya kamata ya ringa mutunta takunkuminsa na baki, kada wata rana allura ta tono masa garma. Yanzu dai ga jawabin da Garba inda ya fara gode wa kalmomi da kalaman Ƙofa kan Kwankwaso da Ganduje irin wannan ƙarni.
Abin da muka tashi da shi yau kuma ya bani sha'awa, gashi nan na turo maka ta jarida.
Na ga Ƙofa ɗan majalisar tarayya yana kiran dole a haɗin kai.
Yawwa, to shi wannan al'amari na Ƙofa al'amari ne da za a ce masa Allah ya sa masa albarka.
Amin dai.
Ƙofa Allah masa albarka.
Ya shiga jirgin kira na Alhaji Garba.
Ai muna masa fatan alkhairi, a'a kira ne daga Ubangiji ai. Ba kiran Garba ba ne, ba kiran kowa ba ne, kira ne daga Allah.
Allah sarki.
Allah saka Ƙofa da alkhairi, Kabiru.
Amin dai.
To muna magana akan gina wutar lantarki na Dawanau da kewaye ko?
Amma kafin mu ƙara wannan, ai ya kamata mu ƙara tattauna wannan batu, Alhaji Garba. Abin ya bada mamaki a irin wannan lokaci. An yi mamakin wannan haɗin kan ya fito daga Kwankwasiya. Kuke kallon wannan al'amari?
Allah ne ya yarje mana. Mun samu yardar Allah, Kabiru. Ai Allah shi dama in ka kama gaskiya za ka sha wahala. Amma da sannu za ka ci nasara, Kabiru.
Amma dai fa ta inda al'amarin zai yi shine mamakin.
Kar ka ɓata zancen nan, Kabiru, ka yi wa Ƙofa addu'a da fatan alkhairi da shi da irinsa.
To.
Muna gode musu da fatan alkhairi.
Baba ya ji labarin wannan haɗin kan da ake so a haɗa su?
Baba jiya da daddare ma da na nuna masa ya gani ya yi mamaki, ya yi dariya, ya ce to Allah ya yarda.
Da kansa.
Da kansa, Kabiru. Na ce to a me yasa kai ba za ka ce komai ba? Ya ce to ni me zan ce, Garba? Ni da na je har Kano na ce su to a haɗu, aka dinga juya maganar ana maganganu. To yanzu Ƙofa da i wannan ai ka gani a guri na Kwankwaso ne yi magana ko, Garba?
Kwankwasiya, Kwankwasiya, abin mamaki.
Kwankwasiya babban zance, ta daɗe tana sha'aninta, da safe ta ɓata da yamma ta gyara, da yamma ta ɓata da safe ta gyara. Kasan abin da yake faruwa yau na ba ibani mamaki, ga wata jarida na ita ma na turo ma.
To me ya faru?
Wani Bayarabe ne daga ɓangaren kudu, masanin tattalin arzikin ƙasa da ƙoƙarin 'yan majalisu da gudunmawar 'yan majalisu, ga nan a jarida. An yi ittifaki a duk arewacin Najeriya ɗan majalisar wakilai guda ɗaya ne fi kowa jin kan al'umma.
Eh?
Sanata kuma guda ɗaya ne fi kowa jin kan al'umma. Ka san a ina suke?
A'a.
A Kano ta Arewa, Kabiru. Sanata Barau an yi tufaki shi ya fi kowanne sanata a Najeriya jin kan al'umma wajen tallafa musu da gudunmuwa da ba su kawo musu ɗauki da abin da ya shafi majalisa da wanda bai shafi majalisa ba.
A wannan abin a kira kiɗa ne a buga ganga a irin dafa.
Iya shekara ɗaya kaɗai mai girma Sanata Barau yana buƙata ta al'umma sama da biliyan 15.
Allah sarki.
Wannan ba bata shafi constituency ta na aiki ba.
Aikin jin ƙai da taimako.
Dan majalisar wakilai Abba Bichi shine na biyu, Kabiru. Duk naka ne, Kabiru, duk nawa ne, Kabiru. An yi ittifaki dan majalisar wakilai na Bichi shine aka yi ittifaki duk yan majalisar da suke Najeriya ba ne ya kai shi ba da gudunmawa wajen ba da kwangila da ba da abubuwa da tallafi ga al'umma, kwabo da ɗari na aljihunsa, ba na constituency ba. A duk shekara yana Allah yana ɗauka abin aljihunsa akalla biliyan 13 yana bayarwa. Bai rabe na yi wannan, Kabiru, yi ittifaki.
Ya wannan ƙididdiga.
Eh, ka san na biyu a ina yake na biyun?
A'a.
A kudu yake, wani waye kwanye wane ne?
To.
Sannan ka san waye na huɗu?
A'a.
Shi an yi tufaki in ya shekara 8 yana sanata za a ba da mamaki, shine Sanata Kawu Sumaila. Daga zuwansa majalisa zuwa yanzu, a wannan watannin da yi a shekara ɗaya yana buƙatar sama da naira biliyan 4 da miliyan 500 ga al'ummarsa.
Daga zuwansa shi ma.
Eh, ka san waye na biyar?
A'a.
Wallahi dan gurgun nan na tsakiyar birni, Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Anya wannan bincike kwato ba a kara ba kuwa?
Ai da muna tattauna da Baba Ganduje na ce kaji a'a, yan NNPP guda biyu, yan APC guda biyu.
Amma tsakiya aka ce kuna nan kuna ta hamma.
Ni ka gani ban ma san amfanin sa ba, ban san inda yi ba abun ba. Amma su waɗancan masu wannan ƙididdigar ba a wasa da zancen su, Kabiru, suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari.
Ba su ake wani abu su rubuta ba kuma, Alhaji Garba. Akwai wani mataki da ake cewa empirical evidence.
To wannan to.
Eh, to ban sani ba ya aiwatar da shi ne a wajen research din nasa, wajen binciken?
Da turancin gashi nan na turo maka kuma da turancin da komai.
Ko kuma in ce null hypothesis, shi ma wani tsari ne na bincike.
Shugaban jam'iyya ne guda na ƙasa fa ya ce duba Garba duba.
To.
Na ce manya ɗiban fari i karantar turancin ya kawo min manin kaza manin kaza, na ce manya.
A kai ma Alhaji Garba, a yanzu turanci ba daga nan ba, an dai turanci ne a karanta yanzu a gane ai hannu ya faɗa. Zuwan ka Abuja ne ba kuma duk turancin nan ka koyo shi ko?
Ganduje, ka daɗe kana gogayya, kai kaɗai ne tsohon da ka shekara, ka san yanzu shi an yi tufaki shine ya shekara 51 bai taɓa shekara ba aikin gwamnati ba.
A yanzu haka.
Shekara 51 bai taɓa zama ya shekara guda baya aiki ba.
To menene sirrin nan nasa?
Daga Allah ne.
Ba bakin ciki ba kyashi a tare da baba.
Ba bakin ciki ba kyashi, kuma shi kaɗai ne aka yi tufaki shekara 50 ba lokacin da ya fara aikin gwamnati.
A'a.
Shekara 3 yana aikin gwamnati kafin a haife ni. Ni yanzu shekara ta 56 da yan watanni, Kabiru. Ya shekara 61 yana aikin gwamnati daga fara aikin gwamnatinsa zuwa yanzu, Kabiru.
Baba dai daga Allah ne lamarinsa.
Yanzu duniya bai fara aiki, Kabiru, ga nan yanzu ya fi ni lafiya, Kabiru, kar da shi.
Dan dai kam tafiyar da zai a ƙasa ba lallai ka iya ba.
Wane mutum, wane kai ma bare ni, Kabiru.
Kuma har yanzu likita bai sa masa waigin gishiri ko magi ko siga ba.
Babu ɗaya daga ciki, Kabiru, ga nan tangaran kamar agogo.
Kuma an ce idan sa har gobe yana iya karanta takarda ba tare da taimakon gilas ba.
A gaba na karanta wannan jarida bai sa gilashi ba, ko karkata kai bai ma bare rinsa ido. Agogo zaki maganin zakoki. Eh?
Me wannan sirrin na baba?
Wallahi daga Allah ne, ya sami yardar Allah, Kabiru.
Ga kuma mutanen kullum ƙoƙari ake sai an kashe ƙasa an kasa.
Ai wannan tarihin sa na ga mun zo tarihin na gogo nan gaba muki su ma zai yi, Kabiru, mu dora akan gwanin aiki, sarkin aiki, zakin duniya, kai kafa kowa iyawa, kai ka iya, Allah ne ya iya maka kake abin da kake so.
Wa kenan?
Sanata Barau.
To me ya faru?
Mai hasken wuta da tarin ruwan famfo.
Ba sun je ka ba mu labarin cewa gidan wutan ma da ya kawo an ƙi ba da fili.
To wannan aiki na wuta, Kabiru, mu koma kan zancen aikin wuta. Na ce da kai ai zan yi magana da shi yau ko? To ba ma yi magana da shi ba ya kirawo ni.
Da kansa.
Eh, ya ce Garba, me yasa kake roƙo a bani fili tunda an ce za a bayar ba a bayar ba? Ai mutanen Kano aka cuta ba ni ba, Garba.
Allah sarki.
Ya ce kuma yanzu na yi kwamiti za a je a sai fili Allah da na ce da Allah kar ka saya, Abba zai bayar.
Eh?
Wallahi ga ni ga shi ga shugaban jam'iyya na ƙasa, na rantse ma da Allah haka muka yi.
Kai kana da yakinin shi abban zai ba da?
Ciyaman na fati ya ce a'a Garba, tunda an ce a yi aikin jama'a ai ba za a fasa ba, kai sanata ka je ka sai fili. Ya ce ai sa ina so in gaya maka ma tuni na yi kwamiti za a je a yi cinikin fili, kuma Allah da za a sai filin nan a wannan lokaci a kama ginin aikin wuta. Sai na ce wayo Allah, sai na tausaya Abba Gida Gida, wallahi na ce tausaya a kama ni.
Wai yanzu hakan za su tsaya ba su ba da din ba?
A'a, ni dai na ce su bayar, amma wallahi
Ko in baka lamba Abba Gida Gidan nan ka jarraba kiranta ko Allah zai sa ya daga.
Ba alƙalai Abba Gida Gida yana jin mu ni da kai.
To.
Ai yana jin mu, wallahi in bai bayar ba wallahi sai ya za a yi, kuma sai an yi wannan aiki na Dawanau.
A'a, jihar tasa ce fa, in ya ce ko za a saya ba za a saya ba fa.
Kuma ya ce da ni ka takaita aikin wuta Garba, ya zaka ce iya Dawanau? Tanadin da muka yi dai na Dawanau shine yafi yawa.
To.
Saboda a Dawanau akwai abubuwa da yawa, gyaɗa tana iya ruɓewa ba wuta, wake ina iya lalacewa ba wuta, gagarin magani ina iya illa abinci ba wuta. Ya ce masana'antu na gurin nan da kayan sarrafa ɗan abu ɗan kayan gona duk suna nan sun lalace ba wuta. Ya ce za mu kawo wutan nan Allah da nan da shekara 50 ba za a manta da Barau sanata ba.
Allah sarki.
Wallahi Kabiru, ina ma dai ni ne Barau.
A dan me?
Wallahi saboda aikin alkhairi, Kabiru.
Ka ji ina ma kai ne shi.
Wallahi na ji ina ma ni ne Barau, ai ya kara wa ne na ni da aikin alkhairin Barau, ina zan gan shi.
Ko kana da dama ba lallai ka iya haƙuri da ko ina.
Ya ni da kuɗin Barau ma ba ruwana da kowa.
Eh?
Wallahi ɗaka zan shiga in kulle daga ni sai iyali na dinga aka kaji.
Idan ka samu matsayi da kuɗi irin na Sanata Barau.
Ba zan iya aikin da yake ba, Kabiru, ka shaida a duniya, a gaya duniya Garba ba zai iya ba.
Ba za ka iya saboda me?
Saboda ni kuɗin nake so sosai fiye da Barau, Kabiru.
Ba Alhaji Garba.
Allah ina son kuɗi fiye da Barau. Dan na samu wannan kuɗin biliyan kaza biliyan kaza. Yanzu wannan aikin fa da ya kawo, in wani ne aka yi dugu-dugu ba zai ma zo da shi Kano ba, Kabiru.
Kawai kana can daga gefe kana cin dakwalan jajayen zakaru.
Ina can a ƙasa a miƙo min, na ji ba da lafiya tafi asibiti, Kabiru.
A haɗa ma da laban.
Eh to me zan yi, Kabiru, bayan Allah ga sunan suna bautar jama'a ana zagin su.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu da aka bani labarin ababucin nan jiya kai na da ya kusa fashewa.
Kai Alhaji Garba, asibiti ka kwana kenan.
Dan majalisar wakilai, ina majalisar wakilai, ministoci suna son ganin sa, gwamnoni suna son ganin sa, sanatoci suna son ganin sa, yan majalisar wakilan kwada man faɗuwa suke suna ka gama lafiya dan gwaggo.
Abin da ka gudu Abuja ka ban na ta fama da masu jan kai.
Kai ba ka tsaya da wayo ba, kullun ta Allah da yan motocinka, ni ƙyale nan zaga Abuja nan kullun ta Allah kewayen gaishe su.
To ai sai dai kawai an ce ka tafi, Alhaji Garba, baka tuhuma ta.
Ina can wallahi, wallahi alazim, yanzu ma ina can ina katon hotel nake magana da kai.
Kawai sai dai in ga bayan kwana 2 fur ka dawo da haske a jikinka da katuwar sabuwar riga.
Ai duk daɗin ka da Allah dai gama za ka yi ka mutu, ban nan ci zamani na mutu.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi Kabiru.
Yasa ba ka tausayin naira, kai baka damu ka tara 'ya'ya ba.
Ai za mu na gani da zan tara musu, ni ma babana bai tara mu ba, sai ai Garba ta baka nemi halak. Kuma Allah ya bani ita, wallahi ina jin daɗin neman addu'a yana lahira.
Kuma ka alkinta ka tunda an ci har da gonar gadon ka tana nan baka salwantar da ita ba.
To in ma dai na sayar ba duk na sayar ba, Kabiru, ba za ka ja baki na ba.
Na baba, na baba.
Haka yake Kabiru, Allah ya saka waɗannan shugabanni da alkhairi, Kabiru.
To da me za ka rufe mana sakonka, musamman ga shi abin da kace a daure a ba da fili?
To ina yaba ministan yaɗa labarai, ya fara motsi.
Wanda yaushe motsa?
Ka san ya maiwa da ɗan Gurjalo martani ko?
Wa dan Gujalo?
Wani sarki da Allah ya shi mai yawan magana.
Aku?
Eh, lokacin magana jari aka ce haka yake da karambani, idan ya je rijiya sai ya ce bari shiga ɗebo ba yana zura guga ba, in ya shiga kuma ita kukan a zaro shi.
Kana da labarin iya baki ya fi iya jirgin sama?
Ya fi iya jirgin. To me yasa nake cin tuwo da naka, Kabiru, kake cin tuwo da naka?
Gaskiya ne, gaskiya.
Da muna mummuna ai da za ana kewaya mu ko?
A sosai ba kuwa.
Amma muka yi adalci sai ka ga miki ya yafe mana ma saboda ƙoƙarin adalci, Kabiru.
Gaskiya ne, gaskiya ne na baba.
Musa na gaya maka Abba Gida Gida yana jin mu, ya san irin adalcin da muke, duk da yana mai mana da martani a wani gurin. Abba Gida Gida da alkhairi, Kabiru, ina ma zai ba da filin aikin wutar nan a hada.
Da ladan ya tadda lada.
Wallahi da lada ya tada lada, da ya hada lada, Kabiru, da lahira ta yi mai kyau, Kabiru.
Na baba, na baba, mai abin mamaki, maki mai sa ai maki.
Shugabanni mu burin mu ai ya cika tunda an fara kiran haɗin kai daga ko ina.
Sun shiga jirgin Garba na kore.
An shigo jirgin mu, Kabiru. Ƙofa ka gama lafiya, ai da Murtala da Ƙofa daman yan tagwayen zakuna ne su ma.
Su ma?
Kwarai kuwa, ba wuya ce ta za a yi koma gun Kwankwason fashi ma.
To.
Ka san faɗan gida ya fi na daji muni ai, Kabiru.
A sosai ma kuwa.
Ku rufe gida da muki, ku kwana da muki,